Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji masu amfani da kafafen sada zumunta sun mayar da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano abin zolaya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Masu amfani da kafafen sada zumunta sun mayar da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano abin zolaya bayan sanar da shirin gwamna da zai yi na bikin karɓan sabuwar shekara a filin Mahaha. Sanarwar da aka wallafa a shafin Facebook ya janyo martani mai zafi daga jama'a, inda da dama suka dinga yin tsokaci da kalaman "a ci daɗi lafiya", abinda ke nuna fushin talakawa da rashin jin daɗin su na matakan. Masu sharhi da dama suna ganin wannan martanin baya rasa nasaba da zargin yunkurin gwamna Abba Kabir Yusuf na barin jam'iyyar NNPP zuwa APC, lamarin da mabiyan tafiyan Kwankwasiya ke kallon sa a matsayin cin amana ga jagoransu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Binciken da jaridar Mikiya ta gudanar ya nuna cewa darajar kwarjinin gwamnan sun ragu ne kusan kaso 80, inda ya rage masa kusan kashi 20 kacal a idon masu bibiyar siyasa a kafafen sada zumunta. Sakamakon haka, da dama daga cikin jama'a suka sha albashin kauracewa gwamnan tare da bayyana cewa ba za su mara masa baya ba muddin ya ci gaba da wannan tafiya da suke kallonta a matsayin butulci da cin amanar da aka bashi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.